Mai shafa ko yarinyar nan kawai daga faɗan magana ta faɗa na ce ba haka ba ne, kawai pet tafi da hannu ta wanke ni da ruwa.
Hankali ne? Ke ƙiƙiyar ina ce? Baki da mutunci ne?
A'a, ba za a yi haka.
Ki bar mahaifiyata?
Shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Daddy, barka da fitowa. Daddy, Daddy, gaba ɗaya yau kwata-kwata na kasa hawa online wallahi. Na yi subscription daban-daban amma har yanzu na kasa yi, sai asarar kuɗina nake yi.
To ina son ki buɗe kunnenki da kyau, ki kuma sa a mahangan tunani da basira. Don gudun tsunduma ko harara gefe, buɗe idonki sosai domin samun mafita.
Ina jin ka, Daddy. Mecece mafitar? A ina kuma warakar take?
Bilal Sada Soft App ita ce waraka.
Bilal Sada Soft kuma, Daddy, me hakan yake nufi?
Da zaran kin duba Play Store in Android ce irin tawa, ko kuma Apple Store masu iPhone irin taki kenan. Kina rubuta Bilal Sada Soft za ki ga manhajan, wato app ɗin da na gaya miki kenan. Kina saukewa, da zaran an gama registration, in dai a yanan gizo-gizo, to kawai ki ce ƙurƙus kin zo ƙwalƙuwar daka.
Ƙurin kuma, Daddy?
Tabbas, wasalam wa kitabi. Ga sauƙi, ga sauri, ga kuma nagarta.
To in dai haka ne, ba a sha ni basilla ba, da me rai kan zuwa, bari ma ka gani, Daddy. Perfect, gorgeous, fantabulous. Bilal Sada Soft, manhajar kiftawa da ido.
Ɗawainiyar sanya katin waya, biyan kuɗin makaranta da kuma API documentations.
Tare da Bilal Sada Soft za ka iya mai da katin waya zuwa kuɗi, duba sakamakon jarabawa irin su NECO, WAEC and JAMB, cable subscription, GoTV, StarTimes da dai sauransu. Bilal Sada Soft kenan.
Duk cikin sauƙi da rahusa ba tare da tangarɗa ba. Bilal Sada Soft, mu ne sahun farko, mu ne jaragama.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Curry.
Eh, mun zo da Dahir Curry.
Ki bani Dahir Curry.
Kuma karɓi Dahir Curry.
Ma ki bani Dahir Curry.
Na zo in baka Dahir Curry.
Mun batun Dahir Curry.
Ka ji dai batun Dahir Curry. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma akwai auki. Dahir Curry alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Curry na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Curry har gidan Sai Dahir Curry.
Mutanen Kano ta Dabo. Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Curry.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Curry.
Katsinawa.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin
BBK Data.
Yes, BBK Data.
BBK Data.
La BBK Data.
Da zarar ka kalli nishaɗin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishaɗin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawwamar nishaɗinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data, ƙarshen tabbas.
Yes, BBK Data.
BBK Data, ƙarshen tabbas sai godiya.
Yayata, yayata, mijin yayata, yayata, mijin yayata, yayata, mijin yayata, yayata. Ko me zami mu dinga yi don Allah, daga nan komai zai daidai ba illa. Yadda kin kai waɗiyar wata za a wata ki, tsangwama da kyara na ce ba daidai ba. Yayata, mijin yayata, yayata, mijin yayata, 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 mijin yayata.
Hankali ne? Ke ƙiƙiyar ina ce? Ba ki da mutunci ne?
A'a, ba za a yi haka.
Ki bar mahaifiyata? Mun ya zaki sai yi haƙuri.
Kakka da keta, kakka da keta, ba zan yadda ka da keta ba.
Duk duniyan nan babu wanda ya sai taɓa mahaifiyata ya zauna lafiya, kowa ya shi wallahi tallahi.
Ya haƙuri.
Saboda ba ki da hankali?
Ya haƙuri. Ai sai a ce ka illata ta saboda ni. Ka yi haƙuri. Kawai dai ni wannan tsarin ni kawai dai tunda dai zaman zai zama da matsala, Jabir, kawai ni sai in haƙura in abin nan. Eh, ya haƙuri.
Ki haƙuri ki ne mami, wallahi mami, yarinyar nan sai ta bar gidan nan. In ban da rashin mutunci da akuyanci, ke da ƙiƙiyar ina ce? Yar kwantar ina ce ke? Eh, me yasa ni nake respect ni iyayenki, ba za ki respect ni iyayena ba? Ba ki da hankali ke? Sai kin bar gidan nan. Wallahi mama, ki kauce dan Allah, ki kauce mami, haba. Tamare ki?
Ya haƙuri, ya haƙuri, haihuwa ce.
Ina raye?
Dakata Jabir, haihuwa ce, da ban haife ka ba.
Kutuman ba ke?
Same ka, ya haƙuri. Ai haihuwa ce, babu wani abu, hannu maɗaya ba miya. Haka Bahaushe ya ce.
To gaskiya ke jima na sake ki. Na sake ki nace, tattara ina ki ina ki, ki bar gidan nan. Ki bar gidan nan wallahi, ko awa ɗaya kar ki ƙara, ki ƙara zama a gidan nan, na dai gaya miki.
Kin san halin mijinki.
Ba ki da mutunci?
Kin san shi da hawa sama.
Mahaifiyata?
Ka kiyayewa. Sai haƙuri, ni dai da baka yanke wannan hukuncin ba. Gara ka zauna da matarka. Gara ni in tafi ka zauna da kai da matarka a cikin
gida. Wani wallahi ne ta gidan sai na kashe ta a gidan nan.
To ai sai a ce
Ta bar gidan nan kawai, kawai ta fita, kawai ta fita.
Ban ji daɗi ba Jabir. Shi kenan.
Sai na nuna miki ni ma tammin mara mutunci ne. Allah.
A yi haƙuri, a yi haƙuri.
Kai mahaifiyata?
Na nuna mata.
Ku ta mambara ku ba ke?
Ta zama da mijinta, ta kiyaye, ta san halin mijinta. Yarinyar nan ba ta ganewa. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Zauna ka samu nutsuwa.
Wallahi momi, ni kawai ki bar ni.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ba ni sanda.
Haba, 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 haba.
ba ni nan, ba ni nan. Ba ni na ce maka. To zauna, zauna, ba kamar za ka daki ƙato ya.
Sai na kakkarya ki wallahi.
Yarinya ce mace ban sanda.
A karya za a kai ki gidan iyayenki wallahi.
Da Allah zauna, zauna, ya haƙuri, zauna. Zauna, sha ruwan sanyi, zauna, ya haƙuri. Ya
Yaya, na ji ka sake ni. Sannan kuma babu abin da zan ce maka sai godiya. Sannan na zauna da kai tsakani da Allah a cikin wannan gidan. Ban taɓa yunƙurin na cutar da kai. Zan tafi. Na ji ka sake ni. Sannan kuma ka yanke hukunci ba tare da ka yi bincike ba.
Binciken me kike so ya yi? Abin da ya gani da idanunsa. Ai babu wani zancen bincike, idanunsa ne fa ya nuna masa kin kwashe ni da mari yarinya. Saboda ƙaramin tunani irin naki.
Momi, duk abin da yake faruwa a wannan rayuwar Ubangiji yana ganin mu. Kuma na tabbatar Allah baya yafe laifin wani. In dai da haƙƙina wallahi sai Allah ya saka mu. Sannan kuma Allah sai ya bayyana gaskiya. Kuma wallahi hisabina da ku ba sai an je lahira ba. Tun a duniya Allah zai nuna wa.
Momi, Dan Allah ki bari mamma ki yarinyar nan, mummy, dan Allah, dan Allah mummy, ki ban ki ban sandan nan.
Ba za a yi ba.
Sai kin bar gidan nan, ki rabu da ita ta tafi, ta tattara ina ta ina ta tafi gidan nan. Wallahi tun idan dai na in nan ƙara miƙe Allah sai dai aka ta gidansa aka karye.
Yaya, yaya, ni ma fa ina da iyaye, kar ka manta. Ka ɗauko ni daga garin mu ka zo ka kawo ni da dama, ka kawo ni ne dan ka zo ka dinga min wannan hukuncin, dama ba so na kake.
Da na ɗauko ki daga garin naku, na taɓa ciwo iyayenki mutunci ne?
To amma kai ma ai baka san gaskiyar abin da yake faruwa a
Okay, mahaifiyata za ta yi miki ƙarya kenan. Kin mai okay, mahaifiyata za ta yi miki ƙarya.
Ni ban ce amma kai do Sauran bincike a wannan gidan.
Mummy, mama ki bani ya Ya hayyu ya qayyum.
Damuwa. Allah yana ji kuma yana gani, kuma shi zai bin sa kai ya.
Maza ki tattara ina ki naki bawo gidan nan, yar wahala. Ni ban ciwo iyayenki mutunci ba, sai ke zaki ciwo mahaifiyata mutunci.
Kaga wannan irin ƙarfin
Ki ban nan mata dukan tsiya, ki ban nan mata dukan tsiya, wallahi tallahi.
To amma abin da ban gane ba, ita kanwar tashi ba ta da miji ne?
A'a, auren ne ya mutu. Ya ɗan jima ma da ta bar gidan mijinta. Sannan ita ma mahaifiyar tasa ba ta tare da mijinta. To ya zo gida ya mai da ita, ta ce ba za ta koma ba.
To hankalin ne ya sa na zo nan. Na aje tunanina da ra'ayina da manufata. In gaya miki magana, abu biyu ne ya kani, amma ɗaya zan gaya miki yanzu tunda na ga har yanzu kina da wani abu a kanki. Wannan guda ɗayan ku da zan gaya miki shine aure miji ne yake da ikon yin aure, shi yake da ikon saki. Amma ɗanki ya miki waya ina tsaye ya ce ya gaji da zamanki a gidana.
Ka kuma ce kai ma ka gaji mu tafi.
Yawwa.
Ai yar kama da ba yar uwarsa cikin babansa ɗaya ba, ka ce duk mu biyo mu taho gidansa. To sai me? Ai ka gaji ka saki. To kuma shine menene?
To yanzu sai na zo To ya saurara mana.
Ban kwakwafi.
Ko har yanzu dai a nan ɗin ma irin wancan halin kike yi? Wallahi wata ran sai kun kokawa da wannan yarinyar.
Ka faɗi malam abin da ya kawo ka dai faɗi.
To abin da ya kawo ni shine ina jin tausanki saboda abu biyu. Ba zan faɗi ɗaya ba, amma ɗaya shine ‘ya'yanki da kika haifa da ni. Yayin da kike gidana suna shigowa cikin kwanciyar hankali, sun zo gidan uwarsu da ubansu. Amma yanzu tun da a nan kike, za su shigo gidana ne a matsayin baƙi. Dan wannan martaba ta 'ya'yan nake son ki aje duk abin da yake ranki ki koma ɗakin ki, na mai da ki.
Wancan gida kai ka ware ka ce naka ne, amma yadda za su shiga wancan gidan su sake, haka za su zo wannan gidan su sake, ba mai musu shamaki. Saboda haka zancen haka ake ga na mai da ke malam, ai a nemi shawara ta sanda aka ci mutunci na aka kore ni ba a nemi shawara ta ba. Saboda haka kawai ki koma.
Wannan gidan.
Sannu baba Alhaji.
Gida ne na matarsa da 'ya'yan da za su haifa. Ko kin shekara miliyan 1 a nan ba gidanki ba ne, na gaya miki matsayinki 'yar aiki ce kawai.
Malam da Allah idan ka gama ka iya tashi ka tafi kawai.
Yawwa, na ce tunda Allah ya sa na samu sauƙi kuma na ji ƙarfin jikina sosai da sosai, to ina so in koma gida. Sannan kuma babu abin da zan ce muku da irin karamci da kuka yi mu. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya saka muku da mafificin alkhairi wannan abin da kuka yi mu. Saboda ku ɗin mutane ne masu taimako kuma na ji daɗin abin da kuka yi mu. Allah ya biya ku.
Amin amin Fadila, amma ba wai mun katse miki hanzari ba ko? Ya kamata a ce ki zauna tare da mu domin ki warware. Kin shiga cikin hatsari mai wuya, sannan kuma yanzu baki gama warwarewa ba. Kawai sai kuma ki tashi ki koma gida, ai sai ki sa sauran mutane cikin tashin hankali.
To koma dai menene ya same ni, koma menene ya faru da ni, dole sai na koma gida. Sannan kuma ina da tabbacin cewa a kowane irin yanayi na je gidanmu, za su yi maraba da ni, za su karɓe ni. Babu abin da zai faru insha Allahu.
Haka ne, kuma sannan kin ga shi ya ɗauko ki ya kaki garin nan, ɗan garin nan ne, ya ci zarafinki, ya wulaƙanta ki. Bai kamata a ce mun baki kin tafi ba, ya kamata ki ƙara zama saboda kin ga mu ma 'yan garin nan ne. In ki ƙara samun lafiya in ya so daga baya sai mu ga abin da ya kamata ko?
Na san abin da ke tafe da ke, amma ki bani labari domin in tabbatar da ƙudurin zuciyarki.
Boka, saurayina nake so a mallake mu.
Ina so mu zama tamkar raƙumi da akala da ni da shi.
Ɗan siyasa ne ko kuma ɗan kasuwa ne ko kuma ma'aikacin gwamnati ne da kike so ki mallake shi?
A'a, ba ɗan siyasa ba ne, kuma ba ma'aikacin gwamnati ba ne.
Me ya mallaka kike so ki mallake shi?
Komai ba.
To me yasa kike so ki mallake shi?
Boka, son shi nake yi, shi kuma gudu na yake yi.
Shikenan, shikenan, an zo daidai wajen da muke da sanin cewa abin da mai kawo ki nan gun daman mun sani, gaya miki ne ba mu yi ba. Sai abin da kika ce ya tabbata zai tabbata, sai abin da kika ce bari zai bari.
Na gode, na gode boka.
Shi za ki godewa.
Na gode.
Kai! Rike wannan. Sangam kenan. Ki kalli yamma, ki ce Sangam sau uku, sai ki faɗi sunansa sau uku, sai ki sake faɗan Sangam. Kin san wane ne Sangam? Wannan shine Sangam.
Na gode. Yawwa, na ce nawa ne kuɗin to?
Eh, ba ma faɗa, amma ba ma so a yi mana wasa. Ba mu kuɗi masu nauyi saboda Sangam.
Ko me zami mu dinga yi don Allah, daga nan komai zai daidai ba illa. Iya da kin kai wa ɗiyar wata za a wata ki.
Yawa, ga wannan. Idan aikin ya kammala, zan kawo cikon kuɗin.
Fadila, Fadila.
Zainab.
Lafiya, me ke faruwa baki je kin kwanta ba a wannan daren?
A na fi shiga ɗaki na kwanta, to kawai baccin ne ya kasa zuwa, shine na fito na zauna a nan barin ɗan ƙara zama kawai.
Haba dai Fadila, ko dai akwai wani abu ne da ke damunki?
A'a wallahi Zainab, babu abin da zai dame ni wanda ba zan iya gaya muku ba. Alhamdulillah, ba abin da yake damuna.
To, ya dai kamata ki tashi ki je ki bacci saboda kin san yanayin lafiyan jikinki ko?
To ba damuwa, yanzu zan tashi in shiga. Na gode. Sai da safe.
Allah, daga nan komai zai
Gaskiya dai gara ki zama mata abincin nan ta ci ta ƙoshi. Kin san baƙonka annabin ka fa.
Gaskiya ne.
Eh, ki ga Zainab, ki bar abincin nan haka. Wallahi ban jin zan iya karyawa da sassafen nan.
Haba dai Fadila, ai gwara ki ci abinci. Ko dai har yanzu baki saki jiki da mu ba ne. Inna lillahi wa inna ilaihi. Za ta karya mun kujera.
A'a, kina ji. Ba magana kujera ke ba, ana maganar lafiyarta. Ki bi ta ki gani, in abin yayi worst sai mu je a ta likita.
To ai ni bata ce mun ba lafiya ba. Yanzu wannan kujerar ne ta karya mun ita. Fadila.
Na'am Zainab.
Lafiyan ki kalau kuwa?
Lafiya na ƙalau, babu abin da yake damuna.
To amma lafiyan ki kalau kuma tun safe kike amai?
A'a, dama tun safe nake jin aman sosai da sosai. To ya ƙi ya zo ne sai yanzu na samu na yi.
To amma kuma kina lafiya kalau kike jin tashin zuciya, me kika ci?
Wallahi ba komai, kawai tashin zuciya ne, amma babu wani abin da na ci. Iya ruwan tea kawai na ɗan kurɓa, shikenan.
Anya ba za mu je mu ga likita ba kuwa, Fadila?
A'a, ba fa sai mun je mun ga likita ba. Na faɗa miki da gaske babu wani ciwo da nake ji a cikin jikina. Kawai dai.
Shikenan, kin ga ba matsala.
Shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani. Daga bayyanar Yarwa Data Sub, matsalar data ta kau.
Yarwa Data Sub. Da mun zo, zance ya ƙare.
Amfani da manhajar Yarwa Data Sub yana cika muradin mabukaci.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa, bills kowane iri, API documentation, nan muka fi kwarewa.
Yarwa Data Sub.
Canja kati ko kuɗi zuwa asusun banki. Yi mu'amala da Yarwa Data Sub domin kawo sauƙi cikin fasahar zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Yarwa Data Sub, data.
A'a, sannu, sannu.
Yaya haka?
Allah so.
Yaya haka? Yaya za ku ɗauke shi, ci za ku kai shi waje?
Gara mu fita da shi waje. Ciwon nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Yaya ni da na gaya maka, ni da na gaya maka, magani daban ne, sauƙi daban ne. Yaushe mutum yana fama da irin ciwon da bai kamata a kai shi asibiti ba, ci da ku kai shi ƙasar waje? Muna da wata kyauta da Allah Tabaraka wa Ta'ala yi mana wacce ba ku sani ba, wanda nace ku bari in ƙaraso da shi yanzu wajen ku ga aiki da cikawa. Malam Abdulrazak wata baiwa ce da Allah Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala yi wa kowane irin bawa ita. In dai ya zo ya ɗaga hannu ya yi addu'a, kai ba ma sai ya zo ba. Namban waya kawai idan ka bayar ya magana da kai, duk irin ciwon da yake damun ka, Allah Ubangiji zai baka lafiya. Malam, bismillah. Bari ku gani.
Sunansa?
Sunan shi Alhaji Suleiman.
Alhaji Gwanabe.
Wannan zafin ciwo ne, malam.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Wonderful.
Baba? Baba? Sannu baba.
Alhamdulillah. Lafiya kalau. Alhamdulillah. So madalla, ina dan bayani da zan yi. Masha Allah, eh. Idananku ya gane mu duk irin musifar da take tare da kai ta aljini ko ta jifa ko ta sammu ko ta makaru, kai da ciwon ma da ba a san irinsa ba. Idan Allah Ubangiji ya maka ta goma shi ka haɗu da Malam Abdulrazak, sauƙi ya samu, ba kuma sai ka gan shi ido da ido ba, wayarsa kawai za ka buga. Malam Abdulrazak a shekarar bana in Allah ya yarda da shi za a sauke farali, yana ƙasar Saudiya. Daga nan kuma in ya dawo zai je India, daga nan in ya dawo zai je Dubai. Duk mutumin da yake buƙatar ƙarin bayani, yake son ya ga Malam Abdulrazak bisan abin da yake damunsa.
Hakika na ga zahiri duk larurar ta same ka, ɓangaren aljanu ne, bugewa aljanu, neman yin ruƙiya, cututtuka na jiki, da ka samu Malam Abdulrazak, insha Allahu sauƙi ya samu.
Sunana Malam Abdulrazak mai riƙiya da iko Allah wanda ake gai. In dai magana iska ne ko sihiri ko baki ko ma wace irin matsala, in dai kayan magani baka san ko menene baka, to ka ɗauki lambobi na. In Allah ka ɗauki lamba ta ka kira ni duk inda kake, in dai na yi maka aiki za ka samu biyan buƙata.
Tafiya da gurguwar dabara za ka tsinci kanka tsaka mai wuya.
Wallahi motar mu ce ta lalace.
Karima.
Ga mu fari yanzu a cikin asibitin.
Tun ɗazu nake ƙoƙarin tura maka amma network ɗin yaƙi.
Data ta ƙi kwata-kwata.
Lafiya?
Wallahi amarya ta ce.
Ka ci amaryarka?
Ga amaryan Karima ce suke asibiti da tasu. Shine nake ta ƙoƙarin in mata transfer kuɗi, data taƙi.
CV na nake so in tura kuma saura 'yan mintuna amma data taƙi.
Inna lillahi wa
Kai, kana ji na?
Malam, na kamar data ka tana yi. Dan Allah ko zaka taimaka ka jona mana hotspot ɗinka.
Ba damuwa. Ku yi sacin za ku ga Makama, sai ku sa number 22335677.
7 77.
77 ɗin ƙarshen.
Mu yi ban kwana da data mai tsada, mu rungumi abar dogaro.
Karima.
Yanzu za su sallame mu.
Alhamdulillah.
Gashi nan na tura yanzu.
Kai ko da wani irin data kake amfani? Naga sabis bai da ƙarfi anan amma ka samu data.
YBS data kenan. Abar dogaro ga kuma sauri.
YBS. Mu yi mu'amala da YBS data domin biyan buƙata a ko'ina muka tsinci kanmu.
Ku yi haƙuri, ga bakanike an kawo.
YBS Data, sassauƙan farashi, sauri, tsaro da kuma tabbas. Ku rubuta www.ybsdata.com ko kuma ku neme mu akan waɗannan lambobi kamar haka.
Fadila, gaskiya baki da lafiya kuma ya kamata ki je asibiti.
Zainab, da gaske nake miki, lafiya na ƙalau. Dama wannan jirin ne. Kuma kin ga yanzu da na ɗan kwanta na huta ɗin nan, Na ji daɗin jikina sosai.
To, kin san dai idan Ahmad ya san irin halin da kike ciki, ba zai yarda ya baki a gida ba. Dole sai ya tilasta miki kin je kin ga likita an san menene ke damun ki.
Zainab, ba na son zuwa ko ina ne. Kawai so nake in kwanta in huta. Jikina ne kamar an yi min duka. Sai kuma wannan jirin da amai ɗin nan, kuma amai tun da na riga na yi, alhamdulillah na ji sauƙin shi. Kawai magani nake buƙata in sha in kwanta in huta.
To yanzu ke wanne ma magani zaki sha? Ke da baki ma san menene yake damun ki ba.
Jiri ne kawai sai kasala.
Yanzu dai tunda kin kwanta ba matsala, ki kwantan ki huta, amma zan je in same shi in mishi bayani. Idan har ya ce sai kin je asibiti, to zaki ganni na dawo ɗaukar ki, idan kuma ya amince to shikenan sai ki huta.
Sannu Zainab, na gode.
Ko me zami mu dinga yi don Allah.
Alaikum salam. To shikenan Abba, insha Allah. Amma dai lafiya ko? To shikenan, zan zo insha Allah, ga nan. Zan zo ba da jimawa ba insha Allah. Na gode. Yawa. Ana wata ga wata.
Me ya faru?
Abba ne ya kira ni yanzu a waya, wai yana son gani na.
Abba yana son ganin ka? Wanne Abba?
Abba ma ya ɗaya muke da shi ko shi kaɗai ne dai a duniya. Abban dai da kika sani.
To amma lafiya ko Abba yake so ganin ka irin wannan lokacin?
To bai dai gaya min ba. Sai na je zan ji. Amma ya jikin nata?
Eh, ta ce da sauƙi. Ta ce zuciyanta ne kawai yake tashi. Muna tsaye da ita ta ɗan ce min tana jin jiri, sai na zaunar da ita.
To inda haka ne ai kawai ki ɗauko ta mu tafi asibiti.
To ai ba ta so ta je. Ta ce lafiya ƙalau take da sauƙi.
A ai ba zai yi ba. Ya za a yi ba ta da lafiya ta ce ba ta je asibiti ba? Kin san halin wasu mutanen ba sa son zuwa asibiti. Saboda kawai gara mu tilasta ta mu kai ta asibitin nan a duba lafiyarta. Mu ga me yake damunta.
To tun da dai ita ke jin yanayin jikinta kuma ta ce mana lafiya ƙalau take ta ji sauƙi, ai sai mu batta ko ba ɗaukar ta za mu yi mu kai ta dole ba.
Shikenan, ba damuwa. Batta zuwa anjima. In muka ga yanayin jikin nata bata ji sauƙi ba, sai mu kai ta likita dole ya duba ta. Sai dai kuma yanzu gashi na ce za mu je shopping, ga kuma Abba ya kira ni, to yanzu ya za a yi kenan?
To shikenan, ai sai mu tafi gaba ɗaya. Sai ni ka ajiye ni a kanti in yi siyayyar da zan yi, kai kuma sai ka wuce wajen Abba.
Kai, that is very good idea. Wannan yayi, ba damuwa.
Amma yanzu bari in je in fara tambayar ta in ji, idan za ta tafi sai mu je tare, idan kuma ba za ta iya ba sai mu tafi mu biyu.
Ya kama ba nan wato.
Fadila? Tunani haka? To, dama za mu fita ni da Ahmad ne zai sauke ni a kanti. Shine na ce bari in tambaye ki ko kina da ra'ayin zuwa mu fita tare?
Kawai so nake in kwanta in ɗan huta. Kawai ki je sai kin dawo.
Ai ko za ki sha kaɗaici. To shikenan, ba matsala. Dama dan kar mu je ne mu barki sai aka ce bari in tambaye ki. Amma ba matsala.
To.
Idan ma har kina buƙatar wani abu akwai a kicin, ko menene ki girka sai ki ci.
To bana ma buƙata ba, dai zan yi.
To sai an jima.
Sai kun dawo. Allah ya tsare.
Yau. Sweetheart. Na gaya mata, ta ce ita ba za ta iya zuwa ba.
Ah, to shikenan, ba damuwa, sai mu je kawai, in mun dawo sai mu zo mu same ta a gidan ku. Mu je?
Malam Ahmad.
Na'am baba.
Na san ka sani. Na sha faɗarka da irin ɗabi'unka masu kyau a gaban jama'a. Na sha faɗa kuma a gaban idonka. To yanzu ga ina sake maimaitawa. To amma Hausawa sun yi karin magana wanda kuma ya kamata a duba abun. Sun ce son maso wani ƙoshin wahala. Tarbiyyarka da mutuncinka ya sa na ɗauki ‘yata na baka, Malam Ahmad. Na sake ɗaukar wata na baka. Ba na tsammanin akwai wani mai hankali da zai tunanin akwai wani ɓirɓishin ƙiyayya ko ƙyama ga wanda ka yi wa wannan irin karamci. To amma abin mamaki sai gashi kuma yanzu wani abu ya bayyana wanda ya bani mamaki. Duk da ka san daraja da ƙimar mace ba ta tabbata sai tana da aure, matuƙar ba wuce lokacinsa ta yi ba ko kuma ba ta zo lokacinsa ba. To amma Ka hana mahaifiyarka ta yi aure. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa yanzu na kira ka, domin yana yawo a zuciyata sosai.
A gaskiya ban san cewa ka san cewa ni ne na hana abin ba, saboda gaskiya ina jin nauyin ka sosai. Sannan kuma na san cewa darajar ƴa mace lallai lallai shine ɗakin mijinta. Wannan haka addini ya tanada. To amma ina yi baka haƙuri akan abin da na yi.
To, akwai abin ɗaura kai ƙwarai da gaske, Malam Ahmad. Kuma ban sani ba, wataƙila ba auren ne ba ka so ta yi ba, a'a, ni ne ba ka so ta aura. Idan kwa ni ne ba ka so ta aura, to ya ma fi zama abin mamaki ɗin, saboda ni na aura ma 'ya'yana biyu, kai kuma kana ƙyamar in auri mahaifiyarka, me yasa? Idan har ni abin ƙyama ne, me yasa ka yadda ka auri 'yata ka kuma aura wata? Ai maganar Saro da ita da Maimuna, babu wani abu da ɗan adam zai yi kowaye wanda zai gamsar da su. Tunda Saro matata ce, na aure ta tun ba ta da hankali, ya kamata a ce ta yi hankali tana koya wa wani. Ita kuma Maimuna 'yata ce, ni na haife ta. Ya kamata a ce ni tafi ganin daraja fiye da kowa a duniya, daga ni ko sai mahaifiyarta. To amma duk wannan bata samu ba. To kai menene naka? Meye dalilin da zai sa ka damu kanka da abin da yake faruwa tsakaninsu wanda ba za ka iya maganinsa ba?
Gaskiya ne baba, to shikenan. Ni yanzu insha Allah ba za ka ƙara jin bakina a wannan maganar ba.
To na san cewa ko umarni na baka, na ce Ahmad kar ka sake shiga cikin magana tsakanina da mahaifiyarka, za ka karɓi umarnin, haka na san ka. To amma bai kamata ka koya wa mutum karatu ba tare da kana ba shi hujjar abin da ka koya mar ba. Shi yasa nake bi da kai ta hanya ta ilimi da hankali don ka gano gaskiyar lamari, ka cire abin da yake zuciyarka. To ka san shi mutumin da ba shi da kirki, ka ƙyale shi ya ta yin rashin kirkinsa. Kai kuma da kake da kirki, ka ci gaba da yin haƙuri kana tafiyar da kirkinka. Allah ba azzalumi ba ne, kuma zai saka wa kowa da abin da ya yi. Ka fahimce ni?
Na'am.
To Allah ya ma albarka.
Insha Allah.
Na gode.
Komai zami mu dinga yi don Allah, daga nan komai zai daidai ba illa. Ya da kin kai wa diyar wata za a
Wai yanzu in kika ga wannan wadda ta hoton kibiya na ta ce ita uwa ta ce, za ki gane ta?
Ai ko yanzu na ganta zan gane ta.
Ah, ki ce kin tsane ta sosai kenan, kina ganin ta za ki gane ta.
Wallahi yanzu na ganta zan gane ta. La ila dai kaga. Waccan ita ce yarinyar da ta zo gidanmu ta ce ita 'yar uwarka ce.
Ah, wadda ta sa layin nan?
Ƙwarai ma kuwa.
Assalamu alaikum salam.
Mami! Mami, ina ta miki magana a falo baki ji ni ba.
Tsaya dai tukunna. Ya magana anko da na ce ki tura ma ƙawayena? Duk sun ce ba su samu ba.
Momi, tun jiya nake ƙoƙarin in tuttura ma kowa ya ƙi dropping. Kuma Daddy ya ce kar in ƙara tambayin ya mama dai sai mun data.
Kwantar da hankalinki, nesa ta zo kusa. Kishi ya kare, yunwa ta kau. Amma wannan sharhin da na yi miki za ki same shi kaɗai ta manhaja Bilal Sada Soft. Bugu da ƙari, a duniyar manhajar data subscription, Bilal Sada Soft shi kaɗai yake da USSD code cikin sauri, cikin sauƙi, cikin inganci. A manhajar Bilal Sada Soft kaɗai za ki samu wannan tagomashin.
I love you, Mom.
I love you.
Shi sa nake son ki.
Zuciyata ta yi fari, bari ma ki gani yanzu yanzun nan zan je in nemo, bari in shiga App Store. Kai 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 kai, mami kin yi gaskiya.
Manhajar Bilal Sada Soap mu ne na farko, kuma mu ne warakarku a duniyan bukatunku na yau da kullum. Manhajar Bilal Sada Soap mu ne jagaba, sai kun zo.
Kamfanin Ɗan Gada Multimedia.
Na rantsi da Allah zan kakkafta ma tara ko in datse wuyanka, na rantsi da Allah. Ba wani ɗa.
Kai a gurin ka ne ba kwankwara ba.
Saboda duk wanda zai je ya ce zai liƙa fasta a area ta, dole sai an zo an kira mu an ce ga wani ya aikata wani abu. Me ya faru a?
Ya ka bayar kuma na bubbuga ma.
Ko ba ka bayar bane. Ni ba na harkar cin amana kuma ba a harkar cin amana da ni. Amma ba duka ba zagi mu nuna kanmu. Akwai lokacin da za mu je mu yaro dan banzan duka.
Ka fa san wa ka ɗauko.
Ka faɗa masa ya bamu wurin nan Allah.
Kai aba mana. Ka taya musu inda wayoyinsu suke.
Kwanan ba kowa bai sani ba. Maza.
Kai gobara, wai hada gobara ne. Taba nake yankawa.
Kai me yasa baka da
Ya riga ya latsa mutumin da ya ce mu je mu yage fusuci da muka manna. Mu ba za mu nuna masa mu ma marasa kunyan bane ko wannan ba wanda ya ce sai zai liƙa fasta ba mu je mun yage ta ba. In kuma bai wasa ba sai mun cire ba. Ai da mun wallahi ina da cikin sa, ni na san da haka.
Muka ba mu wayoyin mu kai.
Kamar ya ni ba wata waya da na karɓa.
To me a cikin satar waya?
Wani kuɗin nan. Ai ba mu da bakin iyaye wallahi, ba abin da zai faru da mu wallahi.
Sigari fa kace.
To me zan gane?
Sigarin kake sha.
Yaro ƙarami yana neman ya ɓata mana business. Ka miƙa mana wannan fasar. Ba lafiya ka gane an ɗan mana shirme ne, ya kamata mu ɗan tsagaita da business ɗin nan. Akwai wanda ya isa ya tare mu ne?
Abin da yasa saboda na ga cewa ba ku dace da juna ba. Dan shi ɗin ba tsaran ki bane.
Ni ka ji inda wiwiyin ta mun tsawa a ka. Da hau ɗinsa na fi shawo da haura katanga Allah. Kayan maye muka ba shi fa kayan mana.
Wasu kenan za a yi gunduwa gunduwa da naman kanta.
Komai da martani.
Yanzu haka na tabbata Bolari idan bai je ya sai da ababur ɗin a sawansa ba, to in ya sai ko yana hanyar Legas.
Wani jarfa na je na ƙara dawowa. Jira uba.
Na gane na ɗorayin nan dai mai zubabban katanga.
Amma ɗan kwai abin da ya faɗa min kenan cewa duk wayoyin da ake kwata shi ake kama cikin.
Anya kuwa ranka ya daɗe.
Ni a aljihun naka kake kwakwalowa.